Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ishin ishin Ado Gwanja ya saki matarsa Maimuna. Na so yin shura da sunan Karo a Twitter, in ji Sabuwar Salama. Sabuwar Salama a shirin kwana 90 ta bayyana wani dalili da ya hana ta samun shura a dandalin Twitter, wanda ta bayyana a shafinta na Instagram, inda ta wallafa wani bidiyo da take bayani cikin harshen Turanci.
Okay guys, there is something I find very funny. Ever since Twitter is back, there's this hashtag on Twitter that has been trending. Like in at least 1 hour, you have 5,000 retweet or something. So I wanted to use the hashtag on my picture, on my quotes. And the name of the hashtag is Ashawo. So I really wanted to use it because I wanted to get a lot of retweets and something like that. But I quickly remember that I'm from Arewa. So if I use that, they won't even consider me. Like seriously, they won't consider me. They will start quoting different things. So for peace to reign, I refuse to use that hashtag because I definitely know if I use it, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. That day, I'm dead, man.
Mufidan ta yi bayanin cewa tun bayan dawowar Twitter Najeriya daga yadda ake shiga jerin batutuwa mafiya shahara da ake tattaunawa a dandalin, wato trending, cikin kankanin lokaci. Inda za ka iya samun masu sake wallafa hotunan ka ko batutuwanka a dandalin sama da 5,000 cikin abin da bai fi awa ɗaya ba. Yasa ta so ta yi amfani da wani liƙau, abin da ake kira hashtag na ashawu, wato karuwa, a hotunanta da rubuce-rubucenta. Ta ci gaba da cewa amma sai ta tuna daga yankin arewa take, shi yasa ta haƙura don a zauna lafiya. Shi yasa ta ƙi amfani da wannan liƙau ɗin, wanda a cewar ta da ta yi amfani da shi ta san ranar da ta ta ƙare. Nan fa aka dinga yi mata tsokaci da cewa gara da ta fasa don ko sai an yi maganar. Wasu ko da ba Hausawa ba suna kushe yankin na arewa, yayin da wasu ke magana mara daɗi ga jarumar. Wannan ya tabbatar da ba don tsoron cece kuce a shafukan sada zumunta ba, wani abin ido ba zai iya kallo ba. Sai dai kuma alamu na nuna jarumai irin su Rahama Sadau da aka cika magana a kansu kan shiga ta rashin da'a ko taɓa namiji a yayin hoto. Hakan ya zama mata jiki, ko masu magana ba ta sauraro. Inda yanzu ba ya ɗauka wani lokaci za ga wani hotonta da namiji manne ko sutura da za ta ja mata magana. Ko a kwanakin baya jarumar ta wallafa wasu hotuna da suka ja mata cece kuce da aka yi ta korafi a sashen tsokacinta. Sai dai bata tanka wa kowa ba. Haka zalika ko a jiya ma jarumar ta wallafa wasu hotuna da wani darakta na kudu manne da juna da ake ta magana a kan. Hujjar da suke bayarwa kan irin wannan idan sun tashi mai da martani, sukan ce masu magana ma ba a san me suke aikatawa a ɓoye ba. Sai dai malamai kan bayyana cewa bayyanar da sabo wani sa'in yakan fi aikata sabon a ɓoye laifi, domin mai ɓoyewar da yiwuwar shiriwa, wanda ko ya bayyana kamar ƙara tallata lalata yake inda za ta zama ruwan dare a cikin al'umma. Da fatan Allah ya tsare mana mutuncin. Wani labari da muke jin kishin kishin ɗinsa mara daɗi shine mawaƙi Ado Gwanja ya saki matarsa Maimuna. Inda muka yi bincike, wata majiya ta tabbatar mana da mawaƙin ya sauwaƙe wa matar tasa, kuma sakin ba ɗaya ba ba biyu ba har uku. Mun tambayi dalilin saɓanin da ya haddasa sakin da tsawon lokacin da aka yi sakin, ba mu samu gamsasshen bayani ba. Amma dai an ba mu tabbacin rabuwar auren masoyan da zai bakanta ran dubban masoyansu. Sai dai mun yi wani nazari a shafin Maimuna wanda muka ga ta cire duk wani abu da ya shafi Gwanjan a shafinta. Hatta sunan Miss Ado Gwanja da ta sa, ta cire ta sa Fashion Beauty. Shafin kasuwancin ta Munat Gwanja Collection ma ta mai da shi Munat Ɗan Auta Collection. Baya ga wannan, sanin kowa ne jarumin kan shirya ƙasaitaccen birthday ga matar tasa da 'yarsa duk shekara.
Amma wannan shekarar birthday ɗin Maimunan ita kaɗai ta 'yan hotunan da ta wallafa a shafinta. Kuma ko Gwanjon bai taya ta murna a shafin shi ko sashen tsokacinta ba. Bugu da ƙari, watan da ya gabata mahaifiyar Maimunan ta rasu, shi ma ta wallafa a shafinta, jaruman Kano na ta yi mata ta'aziyya. Amma Gwanjon bai mata ta'aziyya ko ya wallafa a shafinsa ba, da fatan Allah ya mata rahama. Ba buƙatar ɓata lokaci wajen bayyana irin soyayya da shakuwar da masoyin ke bayyanawa a social media. Domin har hira aka taɓa yi da shi Gwanjon a BBC Hausa, ya tabbatar da ba zai iya wa matarsa kishiya ba. Baya ga wallafa hotunan da kalamai na soyayya da yake mata, su ma duk yanzu babu. Inda ita kuma ake ganin hotuna da bidiyoyinta a wuraren shaƙatawa ba da siffa ta matan aure ba.
Wacce na aura. Fara ce, tsayin mu ɗaya, ba ta da ƙiba kuma ba siririya ba ce. To abin da ya fi sa ni farin ciki bai wuce hira da iyalina ba. Dan nakan iya ɓata lokaci na kwana da kwanaki ban ma fito daga gidan ba, saboda komai ina da shi a cikin gida, ma aiki ne ina da inda nake yin aiki a cikin gida. In na aiki na na gama fitowa zan mita drama imu imu. In na faɗa za ta ji haushi. In na faɗa za ta ji haushi. Gaskiya ba mu yi haka da ita ba, saboda ina ma dai tsoronta a taƙaice. Ai ni kan ta ce ne.
So da alkawari na san ka.
Ya so da alkawari ya fi karko, ina san ki babu ke ba zan yi rayuwa ba, ki duba ni.
So da alkawari ya fi karko, ina son ka babu kai ba zan yi rayuwa ba, ka duba ni. Ka duba ni.
Zuciya ta da akwai bayani.
Mai kyau ce, mai kama da model ce, fara'ata ta wuce inda dukan wani ɗan adam yake tunani. Kalli walwalinta, kana kallonta irin wata ya kai daren 12. Tabarakallah, masha Allah. Ina da gwanar wata gata ma.
Tunda ido ya ganki sai zuciya ta soki, ba damar na barki na yi kawa. Kin sakare a shauki, me kika so na baki tunda ina gaban ki mun haɗuwa. Kauna za na baki, kaina za na baki, to fadira a yanki ni dai tare a bar.
Abin da na so ka bani, ƙauna za ka bani.
Za mu bibi labarin domin samun sahihanci da tabbacin halin da masoyan biyu masu dubban masoya suke ciki. Da fatan Allah ya tabbatar masa da abin da shine mafi alkhairi.